الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau da ke nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 18 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, kuma shi ya zo daidai da 1 ga watan 8 shekarar miladiya 2018. A wannan majalisi da muke karatu, wanda za mu fara karatu a cikinsa cikin littafin Kalimatul Ikhlas na al'imam ko al-Hafiz Ibn Rajab al-Hambali rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na ɗaya a jerin darussanmu na wannan masallaci, shine na 68. Ibn Rajab ɗaya ne daga cikin manyan malamai wanda suka rayu a cikin ƙarni na takwas, cikin ƙarni na takwas bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sunansa, cikakken sunansa Abdurrahman ibn Ahmad ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn al-Hasan ibn Muhammad ibn Abi al-Barakat Mas'ud al-Baghdadi thumma Dimashqi. Saboda sunansa ne yanka Abdurrahman, sunan mahaifinsa Ahmad, sunan kakansa Abdurrahman. An haife shi a Bagdada a shekarar 736, shekara ta 736. Wannan shine abinda da yawa daga cikin littafai da suka yi magana akan tarihinsa suka ambata. Akwai daga cikin littafai waɗanda suka ambaci shekara ta 706, kamar Ad-Durarul Kamina na Ibn Hajar, da kuma littafin Tabaqat al-Huffaz na Suyuti, da Zailu Tabaqat al-Huffaz shi ma na Suyuti, da wasu daga cikin littafai kamar littafin Al'alam na Zirikli, sun ambaci shekara ta 706, wanda wannan kuskure ne zahiri. Abinda yake na tarihin haihuwarsa shine shekara ta 736, domin mahaifinsa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Almanhajul Ahmad na Al'ulaimi, yake cewa mahaifinsa ya je da shi garin Dimashq. Dimashq shine yanzu babban birnin ƙasar Syria. Ce ya je da shi wannan gari yana yaro ƙarami a shekara ta 744. Ce yana yaro ƙarami shekara ta 744. Kaga kenan yana kamar shekara 8 kenan da haihuwarsa. To wanda shi ke nuna maka waɗanda suka ambaci shekara 706 kuskure ne, tunda ba zai yiwu a ce mutumin da aka haife shi 706 a shekara ta 744 a ce masa yaro ba, yaro ƙarami, ce wa huwa tiflun sagir, ce yaro ƙarami. Sauraka wannan shine a lokacin haihuwarsa. Kuma ya tashi a gida na ilimi da wayewa ta addini. Domin mahaifinsa babban malami ne, malamin hadisi ne, kuma malamin Alkur'ani ne. Ya karantar, yana da wato darussa da ya riƙa bayarwa a musamman a harkar Alkur'ani, shi mahaifinsa. Kuma kamar yadda ya zo a cikin wasu littattafai cewa mahaifinsa ya kasance yana Yana son Ibn Taymiyya sosai. Yuhibbu, yamilu ila Ibn Taymiyya bil mawadda, yana karkata zuwa ga Ibn Taymiyya wajen nuna masa ƙauna. Sura kaga ya taso a gida na sunna, mahaifinsa shi kansa kan sunna yake. Hakanan kakansa ma shi ma yana daga cikin malamai waɗanda aka san su da ilimi, na san su da neman ilimi, musamman ilimin hadisi. Saboda Ibn Rajab ya taso a cikin wannan gida. Ba mi magana akan Rajab ɗin ba. Rajab abin nan laƙabi ne na mahaifinsa, laƙabi ne na shi Ahmad, afuwan, laƙabi ne na kakansa Abdurrahman, na kakansa Abdurrahman. Ana cewa kakansa Rajab, shi ne shi ma ake ce masa Ibn Rajab. Ce babansa Ahmad Ibn Rajab, shi ma da ya taso sai ake ce masa Ibn Rajab. So Rajab ɗin lakabin kakansa ne Abdurrahman, ba lakabin babansa ba, ba kuma lakabinsa ba. Shi ana masa alkunya ne da Abul Faraj. Abul Faraj, in an tashi masa lakabi sai dai a masa lakabi na ilimi, Alhafiz, Alsheikh, Almuhaddith, da su ne lakabansa da suka fi yaɗuwa. Mahaifinsa ya ɗauke shi da wato ya ba shi tarbiyya tun yana ƙarami. Kusan ya halarci majalisai na ilimi tun yana yaro, tun yana shekara 3, shekara 4, shekara 5, kamar yadda yake ambata a cikin littafansa ko a cikin littafinsa da ya yi tarihin Tabaqatul Muhaddithin. A ciki yana faɗar wasu malamai, yana cewa mahaifinsa ya kai shi wajen karatunsa yana shekara 7, abin nan shekara 3, wasu ce shekara 4, wani gure ce shekara 5, wanda yake nuna cewa mahaifin shi ya himmatu da iliminsa matuƙa da gaske, ya kuma ba shi tarbiyya ta ilimi sosai. Za ka yi taso cikin wannan. Mahaifinsa, kamar da muka ji, ya koma daga Bagdada ya koma Dimashqa da zama, wanda wannan ya ba shi dama ya sadu da malamai waɗanda suke da wannan gari na wancan lokaci, kuma yi karatu a wajensa. Bayan wannan kuma da ya taso ya yi yawace-yawacen neman ilimi. Shi kansa Ibn Rajab ya je Makka, ya je Masar, ya je garuruwa da yawa wajen neman ilimi, musamman ilimin hadisi. Saboda haka ya samu ijazat daga malaman hadisi da yawa, ya kasance ya ilmantu a cikin fannoni daban-daban. Daga cikin malamansa akwai Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wanda muke karatun littafinsa Adda'u wad-Dawa. To Ibn al-Qayyim yana cikin malamai Ibn Rajab al-Hanbali, kusan ya lizumce shi tsawon shekara guda, inda ya karanta littafin abin nan manzumarsa Nuniya, Annuniya, shi ake cewa Alkafiyatu Shafiya, ya karance ta a wajensa da wasu daga cikin littattafansa. Wannan ta sa ya tasirantu da Ibn Taimiyya rahimahullah da kuma irin aƙida ta sunna. Bayan ya taso a cikin gidan sunna kuma ya lizumci waɗanda suke da sunna. To yana da rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa, rubuce-rubuce Ibn Rajab, tafan da ya rubuta sun haura 60, za su kai wajen 65, wasu ma daga cikin manya-manya ne. Daga cikin littafansa akwai littafinsa da ya yi sharhin Sahih Bukhari, Fathul Bari bishari Sahih Bukhari. Sunan littafin ɗaya da sunan na Ibn Hajar al-Asqalani, Fathul Bari. Amma da yake shi ya riga al-Asqalani, za a ce shi ne farkon wanda ya fara sa wannan suna Fathul Bari sharhi Sahih Bukhari. Bai kammala littafin ba ya rasu, wato ya kai Kitabul Jana'iz, wato kusan rubu'in littafin. To bayansa yana da littafin yana da sharhi sun abin Jami'ar Tirmidhi. Jami'ar Tirmidhi ya masa sharhi cikin wajen sifili ya kai 20. 20 a wancan lokaci, in aka ce mujalladi 20 a wancan lokaci, in yanzu ne zai kai 35 zuwa 40. In kowane mujalladi a wancan lokaci zai kai biyu a yanzu, in ma bai ci kai uku ba.
Da irin rubutun da suke ba irin shi ne yanzu ake buga littafai da su, yanzu da ya fi girma. To sai dai abin baƙin ciki, wannan littafin babu shi yanzu, ya ɓace, ba a samu wani abu daga cikinsa ba, duk ya ɓace. An ce an samu wasu takardu ƙwaya takwas daga cikin littafin, kaga shafi 8, kaga a cikin mujalladi 20, kaga ba kamar kawai ka ce ma ba a samu ba. To ana jin a fitinar Tatar, akwai Tatar sanda suka shiga Dimashq a shekara ta 806, ana tsammanin a lokacin wannan littafin aka ƙone shi, saboda sun yi barna da yawa. Wannan Taimur Lank wanda ya ƙara fitowa ya shiga wasu ƙasashe na musulmi har zuwa cikin ƙasar Indiya, ya kafa daula a nan cikin ƙasar Indiya. Ga shi dai yana da awar musulunci, amma kuma ya yi barna ba kaɗan ba. To ana tsammanin cikin ta'adin da aka yi a wannan lokacin aka hallaka shi wannan littafi babba, wannan kundin littafi wanda inda an same shi ba ƙaramin ilimi za a samu a ciki ba, musamman ma ga waɗanda suka san irin kafuwar shi wannan malami a cikin harkar ilimin hadisi. Ya kafu sosai, ya yi ido musamman a cikin harkar ilalul hadis. Wanda duk ya karanta littafinsa Fathul Bari zai ga irin zurfin iliminsa a harkar hadisi. To da a ce an samu wani littafi da sharhin da ya yi wa Jami'ar Tirmidhi, da kusan za a iya cewa ba za a sake buƙatar wani ya yi zo ya yi sharhi bayan nasa ba. An samu sharhin Ilalus Sagir da ya yi wa Tirmidhi, wanda aka buga shi a cikin sifili 2. Ilalus Sagir shi ba littafin Tirmidhi ne da ya sa shi a ƙarshen littafin Aljami nashi. To an samu wannan sharhin cikin mujalladi 2, shi wannan yana nan ya kuɓuta. Akwai sharhin littafin sana Al-Arba'un an-Nawawiyya, shi Jami'ul Ulum wal Hikam. Jami'ul Ulum wal Hikam, Imam an-Nawawi ya tattara hadisai guda 42. Ibn Salah shi ya fara tattara hadisan, ya tara guda 16. Imam Nawawi ya kai su suka kai 42. Ibn Rajab ya ɗauki waɗannan ya cika shi takwas suka zama 50, kuma ya musu sharhi da ya sa wa suna Jami'ul Ulum wal Hikam. Da littafi ne mai matuƙar amfani, kusan duk cikin sharhuna da aka yi wa Al'arba'unan Nawawiyya ba a samu sharhi kamar nashi ba, kuma cike yake da gwalagwalan ilimi. Littafi ne wanda yana nan a hannun ɗaliban ilimi da malamai suna duba shi. A cikin irin littafansa akwai littafin Zailu Tabaqat Abi Ya'la, shi ba littafinsa ne. Cikin littafansa akwai shi ita wannan risala da wasu rasa'il daban-daban muka ce za mu yi ta kawo su, za su ci lokaci da yawa. So yana daga cikin ayyukan da ya yi musamman ma a cikin harkar ilimin hadisi. Akwai wasu da kaɗan da ya cikin harkar ilimin fiqh, kamar littafinsa Alqawaid. Yana da Alqawaid wanda ya tattara ka'idoji na fiqh, wanda shi ma yana nan a hannun ɗaliban ilimi da malamai suna amfana da shi har gobe. Saboda shi wannan malami ya kware ƙwarai da gaske, kuma ya ba da gudunmawa, ya zama yana da darussa da yake yi akai-akai na karantar da ɗaliban ilimi a hadisi. Ya samu yabo a gurin malamai sosai, malamai sun yabe shi, sun yabi littattafansa. Daga cikin irin yabo da ya samu akwai Ibn Hajar a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina yana cewa: "Akthara min al-masmu wa akthara al-ishtighal hatta mahara wa sannafa." Ya yi ji ilimin, ya ji hadisai da yawa, kuma ya yi ayyuka da yawa har ya kware, ya kai ga rubuce-rubucen littattafai. Akwai Ibn al-Hijji, shi ma yana cewa da shi: "Atqana fann al-hadith wa sara a'rafa an-nasi ko a'rafa ahli asrihi bil ilali wa tatabbu' at-turuq."
Ce cewa ya ƙware a cikin fannin hadisi, har ya zan a cikin a zamaninsa ba a samu kamar sa wajen sanin illolin hadisi da bibiyar hanyoyin hadisi. Malamai daban-daban sun yi masa yabo. A mazhabar da ya taso a cikinta ita ce mazhabar Hanabila. Mazhabar Hanabila ta baya ya ƙware a cikinta matuƙa, wanda har ya yi rubutu akan ƙa'idojin fiqhu da suke da alaƙa da mazhabar, shine littafin Alƙawa'id, wanda yake nan a hannun ɗalibai. Bayan haka, Ibn Rajab ya shahara da ibada da zuhudu da tsantseni. Wanda yana daga cikin abin da aka yabe shi da shi ƙwarai da gaske. Kusan ana ganin yawan ibadarsa ce ma har ta sa ya zan baya shiga mutane. Daga cikin wanda ya zaɓi uzla, wato rashin cakuduwa da jama'a. Zai fito ya ba darasi, shi kira ba za a sake ganin shi ba, sai kuma in wani abu ya taso da zai shafi ilimi a gan shi a gurin, amma baya ga wannan baya shiga harkokin jama'a. Wataƙila wannan ya sa ya samu rashin fahimta da yawa daga tare da wasu malamai na zamaninsa, musamman malaman Hanabila. Shi yasa a littafinsa da ya yi na tarihin malamai ya ƙi kawo da yawa daga cikin malamai, musamman ma iyalan gidan Muflih, Ali Muflih, wanda an san su da ƙwarewa da ilimi mai faɗi a cikin harkar mazhabar Hanbaliya. Amma duk da haka sai ya zan baya kawo tarihinsu ko kaɗan, wanda yana ana fassara tsakanin shi da su. Ibn Rajab Alhambali ya rasu shekara ta 795, shekara ta 795. Wasu daga cikin masana tarihi kamar Ibn al-Imad al-Hanbali a cikin Shazaratu Zahab yana cewa ya rasu ne a daren Litinin, Ramadan yana da kwana 4, wato 4 ga watan Ramadan, a ranar Litinin ya rasu. Ibn Nasiruddin a cikin littafin Ar-Raddul Wafir yana maganar cewa wani wanda ya halarci jana'izarsa ya ba da labarin cewa Ibn Rajab ya fito wani lokaci ya nuna wani guri, ya ce gashi nan a haƙa masa kabarinsa a gurin, kabarinsa Allahat. Aka haƙa, mai haƙa ya gama haƙa, ya je gaya masa ya kammala. Ya zo ya shiga ciki ya gwada, ya ce ya yi kyau. To ba jima ba, 'yan kwanaki kawai sai aka ji rasuwarsa. Aka kawo shi, aka sa shi a wannan kabari, aka binne shi. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na Ibn Rajab, domin an yi rubuce-rubuce da yawa a kansa, musamman gudunmawarsa a babin aƙida da babin fiqh. An yi rubuce-rubuce a kansa. Akwai risala Abdullahi bin Suleiman al-Ghufaili akan juhud Ibn Rajab fi tawdihi al-aqida as-sahiha, aqidatu salaf. Littafi ne da yi na PhD a Jami'atul Islamiyya da jimawa. Akwai wadda ta yi akan ƙoƙarinsa a cikin babin fiqhu, wata risala a Jami'atul Azhar, da sauran littattafai da yawa da aka yi akan shi wannan bawan Allah. To daga cikin rasa'il ɗinsa akwai wannan risala, Kalimatul Ikhlas. Kalimatul Ikhlas na risala ce da ya magana akan kalmar la ilaha illallah. Musan Kalmatul Ikhlas daga cikin sunayen da ake bawa kalmar la ilaha illallah kenan. Da muka sani cewa kalimatu shahada, kalmar shahada da ita aka fi sani. To yayi kalmar shahada ce la ilaha illallah wa ashhadu an la ilaha illallah, ce kalmar shahada. To haka na ana kiranta Kalimatul Ikhlas. An sani daga cikin addu'o'i da ake mun karanta Hisnul Muslim, cikin addu'o'i da ake na safiya: asbahna ala fitratil Islam wa kalimatul ikhlas wa dinina wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim alaihi salam. Kalimatul Ikhlas ta fito a cikin wani hadisi. Akwai hadisai da yawa da Kalimatul Ikhlas ta fito, kamar hadisin Ammar Ciki yana cewa wa as'aluka khashyataka bil ghaibi wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahadati wa kalimatul ikhlas, khashyatuka fil ghaibi wash shahadati wa as'aluka kalimatul ikhlas, da hadisin Uthman ibn Affan wanda yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, wanda Sayyidina Umar yake cewa lokacin da Sayyidina Uthman yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kalma ce wacce idan bawa ya faɗe ta da gaske to Allah zai haramta masa wuta. Sayyidina Umar yake cewa na san wacce kalma ce wannan, ce ita ce kalimatul ikhlas allati alzamaha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wa hiya kalimatu taqwa. Ta ce ta zo a cikin Alqur'ani aka kira ta da kalimatu taqwa, wa alzamahum kalimatu taqwa fa kanu ahaqqa biha wa ahliha. Ko saboda ita ce kalmar ikhlas, saboda ake kira ta kalimatul ikhlas, akan kira ta kalimatul shahada, akan kira ta kalimatul taqwa, akan kira ta kalimatul tauhid. Duk sunanta ne da tana nuna ikhlasi, tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ake kira ta kalimatul ikhlas, tana nuna tsantsanta bauta ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Tana nuna har ila yau taqawa, wato ita ce idan mutum ya kiyaye ta zai samu taqawa, sai yasa ake ce mata kalimatul taqwa. Shi za ta tsare mutum daga fadawa cikin wuta ya zauna cikin ta har abada. Yayin da ya tabbatar da kalmar shahada to ya tsare kansa daga shiga wuta har shiga ta har abada. Yana yiwa yana da kalmar shahada din yayi ta laifuka kuma wannan zai iya shiga wuta, amma ba shiga ta dindindin ba. Ya shiga wuta saboda a tsarkake shi daga zunubansa a da shi aljanna. Saboda dai ta tsare shi daga, ko ta tsare shi daga shiga wuta gaba ɗaya, ko ta tsare shi daga dawwama a cikin wuta. Saboda haka kaga ta cancanci wannan suna na kalimatu taqwa. A haka nan kalimatu shahada, saboda ita ce bawa yake shaidawa da abin da yake cikin zuciyarsa, yake bayyana abin da yake cikin zuciyarsa na cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala. A shi yasa ake kira mata kalimatu shahada. Kalimatu tauhid saboda ita ce ta ƙunshi bayanin kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Yayin da mutum ya ce la ilaha illallah, to yana nuna cewa babu wani wanda ake kadaita shi da bauta sai Allah subhanahu wata'ala, babu wanda ake bautawa sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. To haka wannan shine yasa ake kiranta kalimatu tauhid. Zaka ji malamai suna tauhidul kalima, kalimatu tauhid qabla tauhidil kalima. To ba zai zo mu haɗa kai ba sai ina akwai kalma ta haɗin kai ɗin, ita ce kalmar la ilaha illallah. Idan musulmi suna so su haɗa kai to duk su dawo kan kalmar la ilaha illallah. Yadda ta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, haka nan za ta ɗinke tsakaninsu. To ita wannan kalma ita ce shi Ibn Rajab al-Hanbali a cikin wannan risalar tashi ya yi magana a kanta, shi yasa aka sa wa littafin suna Kalimatul Ikhlas wa Tahqiqu Ma'naha, kalmar ikhlasi da kuma tabbatar da ma'anarta, tabbatar da ma'anarta, domin ba kawai kalma ce da za a faɗe ta da baki ba shikenan komai ya ƙare. A'a, tana ɗauke da abubuwa da yawa waɗanda sai mutum ya riƙe su, ya aiki da su, ya tabbatar da su a rayuwarsa, sannan za ta amfane shi. Idan bai yi riko da waɗannan abubuwa ya tabbatar da su ba, to zai iya zama ya faɗe ta amma bata masa amfani ba. Inda a ce faɗarta da baki kawai shine ake buƙata, ko da mutum bai yi aiki da ita ba, ya riga ya gama kuɓuta. To da Qurayshawa ba za su tsaya su ta rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallam har suna yaƙe-yaƙe da shi, da shi kenan sai su faɗa, sai ba dai la ilaha illallah kake so mu faɗa, to mun faɗa, shikenan sai su ci gaba da abubuwan da suke yi. To amma sun fahimci cewa ita in an faɗe ta to fa dole ne ayyuka su biyo baya, kuma in ana yin wani abu na bautar wani Allah dole a kakkaɓe wannan abu a watsar da shi, sannan kuma a dawo a bauta wa Allah shi kaɗai. To sun fahimci wannan shine abin da kalmar take ɗora musu, nauyin da take ɗora musu kenan. Shi yasa suka ƙi yadda su faɗe ta. An ce Su su ce la ilaha illallah, yastakbirun, sai shiga girman kai, su ce ba za su faɗa ba, saboda sun san ma'anarta. Ja'ala al-alihata ilahan wahida, shikenan abin bauta wa mu duk sai ya koma ɗaya ɗaya tak, don mu yi taro, dukkan mu mu taro akan abu ɗaya. Saboda haka suka ga cewa kai, ba zai yiwu ba, kowa ya je bauta na shi wanda ya yarda da shi. To shine Ibnu Rajab al-Hanbali ya ga cewa ya kamata ya rubutu akan wannan kalma don ya nuna abin da take kunshe da shi na ma'ana. Wannan risala an buga ta da dadewa, an buga ta Indiya, sannan Sheikh Nasiruddin Albani da Zuhair Shawish suka sake buga ta tun a cikin 1960s, tun 1960 aka yi ta buga ta, kuma ana ta sake maimaita bugu. Mala ya fara da cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa huwa hasbi wa bihi asta'in. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa huwa hasbi, kuma shine ya ishe ni, wa bihi asta'in, kuma da shi nake neman taimako. Huwa hasbi, shi ya ishe ni. Allah na cewa: Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka, Allah ya ishi bawansa. Alaysa Allahu bikafin abda? Shi Allah bai ishi bawansa ba? Ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wata kalma ce mai girman gaske, ita ce kalmar da Annabi Ibrahim alayhi salam ya faɗa lokacin da aka jefa shi wuta. Lokacin da aka jefa shi wuta, ita ce kalmar da ya faɗa, Allah subhanahu wataala ya kawo masa ɗauki. Ita ce kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka faɗa lokacin da kafirai suka yi musu gangami, suka yi musu taron dangi da niyyar su murƙushe su, su halaka su, su kawar da su daga doron ƙasa. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka wannan kalma ce babba wadda idan bawa yana cikin matsatsi ya faɗe ta da ikhlasi, Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa ɗauki. Ita ce kamar kalmar Allah ya isa da muke faɗa, ci ba a san girmanta ba. Allah ya isa, ma'ana Allah ya isan mun, shi kaɗai ya isan mun, kuma haka ne. To ya fara da wa huwa hasbi wa bihi asta'in. Alhasbu lillahi wahdahu, ba a jingina ma wani kalmar hasb sai Allah. Ba a cewa hasbi Muhammad ko hasbi wali wani, sai dai hasbi Allah, shi kaɗai ake jingina wa hasb. Ya ayyuhan nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka min almu'minin. Wannan adafi wa man ittaba'aka min almu'minin ba adafi ba ne akan damirin Allah. Ba hasbuka Allah wa hasbuka man ittaba'aka min almu'minin, ba haka ake nufi ba. Hasbuka Allah wa hasbu man ittaba'aka min almu'minin. Ibn al-Qayyim a farkon littafin Zadul Ma'ad ya yi dogon magana akan wannan aya, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah, inda ya magana akan cewa a nan zamirin abin nan atafin wa man ittaba'aka ba atafi ba ne akan Allah, atafi ne akan ad-damir na hasbuka. Sannan ya magana akan jawazul atfi ala ad-damir. Na san wata mas'ala ce ta nahwu da malamai suke saɓani, ya juzul atfu ala ad-damir ko la budda min tikrar al-amil. To shine ya magana akan wannan cewa ya halatta a larabci. قال الشيخ الإمام العالم العلامة شيخ الإسلام زين الدين ابن رجب رحمه الله تعالى. Wannan daga jin wannan abin ba shi ya rubuta haka ba, shi ba zai rubuta wannan ya ba wa kansa irin waɗannan sifofi ba, ya kira kansa al-sheikh al-imam al-alim al-allama shi da kansa. Da gani wannan aiki ne na nusakh waɗanda suka kwafi littafin daga wajensa, su da za su ƙara wannan a farkon littafin. Da shi zai rubuta, to bai wuce rubuta watakila qala al-faqiru ila Allah fulan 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 ba, ba zai wasa kansa da irin wannan lafuzza manya-manya ba. Musamman a wancan lokacin an san su da tawalu'u Da kaskantar da kansu, ba sa ɗaukan kansu da wani abu. In yanzu ne ba za a yi mamaki ba a samu wani Allah yanzu za ka iya samun wanda sai ya rubuta wannan, in ma aka kwafa ya karɓa duba ba a rubuta ba, zai yi rigima, kai baka yadda da abin da Allah ya bamu ba. Ba wancan lokacin akan gane ma wani lokaci rubutun mutum yayin da aka ga a farko ka ce qala al-faqiru ila Allah, sai cewa to wannan da hannunsa ya rubuta. في الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل، فقال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله إلا حرمه الله على النار. قال: يا رسول الله، ألا أخبر بها الناس، ألا أخبر بها الناس، يا ساء الناس، ألا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال: إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. في الصحيحين أن رويت أتشكين صحيح البخاري ده مسلم عن أنس رضي الله عنه، دقى أنس الله يددشي، قال يتشي: كان النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه. النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي tare da Mu'az yana bayansa alar rahli akan sirdi, to yana bayan sirdin ne, kamar da wata ruwa ta zo ka la yafsilu bainahu wa bainahu illa ar-rahl, illa mu'akhkharat ar-rahl. To haka annabi yana kan siddi, shi kuma yana jikin sandar abin din itacen siddin a zaune. Faqala, sai annabi ya ce: ya Mu'az, ya kai Mu'az. Qala: labbaika wa ya Rasulullah, ansawarka ya ma'aikin Allah, ansawa bayan ansawa, wa sa'adaika, kuma da'a gare ka bayan da'a. Qala: ya Mu'az, ya sake ce masa ya Mu'az. Qala: labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik, ya ce amsawa gare ka bayan amsawa, sanan biyayya da da'a gare ka bayan biyayya. Qala: ya Mu'az. Qala: labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik. Ya sake kiran shi da sunansa. Mu'az ya sake cewa ansawa gare ka bayan ansawa ya ma'aikin Allah, kuma da'a gare ka bayan da'a. Qala, annabi ya ce da shi: ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah, babu wani bawa da zai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa Muhammadu bawansa ne manzansa, illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta shi ga wuta. Qala, ya ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, ala ukhbiru biha nas, bana ba wa mutane labarin wannan ba, fa yastabshiru, su farin ciki? Qala, annabi ya ce: idan yattakilu, in kai haka za su saki jiki. Fa akhbara biha Mu'adh inda mautihi ta'assuman, amma Mu'adh ya ba da labarin wannan lokacin da ya zo mutuwa ta'assuman, dan fita daga laifin ɓoye ilimi, dan kuɓutar da kansa daga laifi. Wani hadisi hadisi ne ma'aruf, hadisi ne shahararre wanda ya zo da lafuzza daban-daban. Yana daga cikin lafazin da Bukhari ya kawo hadisin da shi a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haqqullahi alal ibad wa haqqul ibad ala Allah. Wasu sun ce kissoshin biyu ne, akwai wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya gaya masa haqqullahi alal ibad wa haqqul ibad ala Allah. Wannan kuma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa girman kalmar la ilaha illallah, wanda dukkanin qadiyya, wato kissoshin biyu suna tabbatar da abu guda ne, shine ta Allah subhanahu wataala wajen bauta da kuma muhimmancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da Mu'az, yana ɗauke da shi akan abin hawansa. Annabi yana son Mu'az ibn Jabal rahimahullah, yana daga cikin matasa, wato cikin matasan sahabbai. To amma Allah ya bashi ilimi, kasancewar duk abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyayewa.
Da zan yana da ilimi matuƙa da gaske. Bai yi tsawon rai ba, na zamanin khilafar Umar ibn al-Khattab ya rasu a Sham, abin nan annoba da aka yi shekara ta 18 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To Mu'az ibn Jabal yana cikin malamai wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai jagoranci tawagar malamai ranar gobe kiyama. Zai zo yana jagorancin tawagar malamai ranar gobe kiyama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi, kamar da zo a cikin hadisin sa lokacin da yake cewa, hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad, ta ya Mu'adh, inni la uhibbuk fala tad'anna dubra kull salat an taqula Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yake cewa ya Mu'adh, wallahi ina son ka. To kaga wannan ba karamar magana bace. Annabi ya dubi mutum ya rantsi ya ce wallahi yana son shi. To wannan shine ka gama cinyewa. Ba wai kai ta fafa ba cewa kana son manzo Allah. Ba dole ka yi abin da zai so ka ba. In kana barna dan ka yi ta cewa kana son shi, ba zai so ka ba, ba zai so masu barna ba. Amma in kana bin sa sau da kafa, to za ka samu soyayyarsa. Sauraka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa rantsuwa ce yana son shi, sannan sai koya masa addu'ar da zai riƙa yi bayan kowace sallah, ko zikirin da zai riƙa yi bayan kowace sallah, wanda mun karanta shi a cikin sharhin Hisnul Muslim. Saka a nan ma gashi Annabi ya koyo shi a bayan jakinsa, domin a nan a bayan jaki, akan jaki suke, kan wani jaki da ake kiransa Ufair. Annabi yana da jakuna da yake hawa, ba jaki ɗaya gare shi ba, yana da Ufair, akwai Ya'fur, shi ma jaki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hawa, wanda yana nuna maka kimma kololuwar tawalu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai hau jaki ya yawo da shi a cikin gari, tare da cewa yana da abubuwan hawa ban da shi, yana da dawakai, yana da alfadarai, amma kuma zai iya hawan jaki. Sai daga cikin tawalu'unsa har zai iya goya wani a baya, wani ko mota sai ya shiga bai daɗa wani. To shi jaki ne ma, amma zai ɗora wani a bayan jakin. Kuma duk wanda Annabi ya ɗora shi a bayan jaki har suka yi tafiya, shi ma ya samu wata falala. Shi yasa har wani malami ya rubuta littafi guda na waɗanda Annabi ya goya a bayan dabbarsa, Asma'u man radifan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, da yake nuna falala ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko mutum a bayan abin hawansa. Ya ɗauko Abdullahi dan Abbas, ana tuna hadisin cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu radifan ko khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya gulam ala uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka, har zuwa ƙarshen hadisin. Kaga shi ma annan yaro ne, lokacin Ibnu Abbas yana yaro, amma Annabi ya ɗoro shi bayan abin nan. Sannan wanda yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabbansa tarbiya, yakan jawo su jiki ya ba su tarbiya, musamman ma in ya kula da cewa wannan sahabi nashi sahabi ne da yake da ƙoƙarin isar da abin da ya ji, yake da ƙoƙarin isar da abin da ya ji. Ba wai kawai shi kaɗai an gaya masa an gaya masa ba, a zai ƙoƙarin wasu ma su san wannan abu. In kuka kula, ƙarshen wannan hadisin zai nuna muku haka. Ƙarshen hadisin zai nuna muku Mu'az yana cikin masu son isar da ilimi. Shi yasa ƙarshe yake ce ala ubashirun nas, bana gaya wa mutane ba, ko la ala akhbiru biha nas fa yastabshiru, bana gaya wa mutane ba dan su ji su ji daɗi, su yi farin ciki. Kaga ya nuna cewa yana son in ya ji abu shi ma ya je ya ta yaɗa shi cikin mutane. To ire-iren su Annabi sallallahu alaihi kan ƙoƙarin sanar da su wani abu na ilimi domin za su yi amfani. Shi yasa Mu'adh ibn Jabal bai mutu a Madina ba, a ƙasar Sham ya mutu. Me kai sa ƙasar Sham? Yaɗa ilimi. Wanda yana nuna maka cewa tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci yana da wannan, shi yasa yake Ba shi irin wannan ilimi na musamman wanda ba kowa ya ji shi ba ma, ba kowa yake gaya ba sai ya zaɓe shi. Kuma zaɓarsa a gaya masa wannan shi kansa yana nuna irin yadda ya yadda da shi, ya yadda da hankalinsa da nutsuwarsa da fahimtarsa. Yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam mu'adh radifahu wa mu'adhan wa mu'adh radifuhu ala rahli. Mu'adh yana bayansa akan abin hawa, kuma ya nuna cewa mutum biyu na iya hawan jaki ɗaya idan an fahimci jakin ƙaƙƙarfa ne, ko kuma su ba waɗanda za su iya wahal da shi ba ne, saboda ba a san wahalar da dabba. Kada wani ya ji wannan kuma ya ɗauko kyamushashen jakinsa ya ce kuma za su hawa, ai annabi ma ba shi ɗaya hau ba, a azabtar da jaki. A'a, idan ya zan jakin yana iya ɗaukan mutum biyu, ko kuma mutanen nan biyu ba manya ba, masu girman, wani mutum ɗaya ɗin shi kansa biyun ne, to kuma a ce ya ƙara wani akai sai su zama uku kenan. To ya nuna ba halaccin yin hakan, ya nuna halaccin yin hakan, don da akwai azabtarwa annabi ba zai yi wa wannan jaki haka ba. Ya fuskanci jakin zai iya ɗaukan wannan nauyin, shi yasa ya goya wani a kansa. A hawan jaki da sauran dabbobin da ake hawa al'ada ce da ta gudana a wancan lokacin, suna amfani da su, kamar mutum ya hau mota ne ko ya hau babur ko ya hau keke a yanzu, su ne abubuwan hawansu. Haka wannan ba yana nuna cewa sunna ce mu riƙa hawan jaki ba. Wani zai ce ku ahlus sunna kun ce sunna sunna, to ya ba ma ganin ku kuna hawan jaki, wai annabi ya hau jaki. To sai ka ce a wani ai sunanul ada ne, annabi ya tashi mutanensa abinda suke hawa kenan. Babu a lokacin mota ko babur ko jirgi ko abin, babu su, waɗannan su ne ababen hawan. Allah ce alkhayla wal khayla wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ce dawakai da jakai da alfadarai don ku hau ku yi ado, ku hau ku yi ado, kuma yana halatta wa yakhluqu, kuma zai halicci abin da ba ku sani ba. Wato cikin abubuwan hawa Allah zai halicci waɗanda ma ba ku sani ba, ana gaya wa Laraba a wancan lokacin. Kuma gashi Allah ya samar da abubuwan da su ba su san da su ba. Waɗannan abubuwan da muka zana duk a lokacin su ba a san da su ba. Sun san jirgin ruwa amma ba san jirgin sama ba. To wannan shine ya tabbatarwa da cewa Alkur'ani maganar Allah ce. Allah zai yi magana kuma da shekara 1000 da wani abu kuma kaga abin ya zo ya faru. Sauraka hawan jaki yana da cikin sunan al'ada, ba sunan ibada ba. Abinda annabi ya tashi ya ga ana yi a al'adance cikin al'ummarsa zai iya yin wannan, matuƙar dai ba wani abu ne da ya ci karo da shari'a. Faƙala ya Mu'az, sai annabi ce ya kai Mu'az. Mu'az ya ansa masa labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah wa sa'adaika. Annabi ya sake kiran shi karo na biyu, ya sake ce masa labbaika ya Rasulallah wa sa'adaika, ya sake kiran shi karo na uku. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa abin da zai gaya masa. Wannan uslubi ne na jan hankali. Kana so ka ja hankalin mutum, ka nuna masa mahimmancin abin da za ka gaya masa, kana iya amfani da wannan uslubi. Wannan shi yake nuna ƙwarewar annabi sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa da isar da saƙo. An ce ahabbul ashiya ila al-insan ismuhu, abin da mutum ya fi so ya ji shine sunansa, a kira shi da sunansa. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ce ya Mu'az, sai da ya kira shi da sunansa, ya ansa, ya sake kiran shi, ya ansa, ya sake kiran shi. Tun daga nan Mu'az zai ji a jikinsa cewa lalle wani babban abu za a gaya masa. Ya gane a bayansa a dafe, amma kuma yana ta kira na haka har sau uku. Jin ya kira shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to zai fahimci lalle abinda za a baya gaya masa ba ƙanƙanin abu ne, abu ne babba, ba hira ba ce kawai. Sauraka wanda zai sa ya ba da hankalinsa ya nutsu, ya kuma kiyaye abin da zai ji daga bakinsa, kuma ya ɗauke shi da muhimmanci. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kira. So daga nan da ya jawo hankalinsa, ya tara hankalinsa guri ɗaya, sai ya gaya masa cewa ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Babu wani bawa da zai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu bawansa ne, manzansa. Illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta shi ga wuta. Wannan ita ce kalmar shahada din. Ma min abdin, babu wani bawa da zai shaida, ya shahadu, da zai shaida ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ma'ana na tabbatar, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kalmar shahada tana nufin abu na fili, wato abu na sarari wanda za ka gan shi da idanka, ba za ka yi shakka akan ka gan shi ba. To shi yasa ake amfani da kalmar ashhadu don ya nuna cewa abin nan da za ka faɗa, wato kana da yaƙini, ka tabbatar haka yake, kamar kana ganinsa da idanka ne. Abin da kake ganin shi da idanka, ba yadda za ka ce babu shi, ko ka yi inkarinsa, ko ka ce ba gaskiya ba ne, ga shi ka gani kuru-kuru. To shi yasa ba ake amfani da kalmar ashhadu, wato ina gani, ina shaidawa, ina tabbatarwa, ina da tabbaci da yaƙini cewa la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan, ay wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne, manzansa. Wanda su ne kalmar kalimatu shahada ko shahadataini. Shahadar farko shine ashhadu an la ilaha illallah, shahada ta biyu shine ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shahada ta farko tana lizimtar ta biyu, wato inda aka faɗi ta farko to kamar an faɗi ta biyu ne. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, to wannan ya nuna ka yarda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, domin ba zai yiwu ba ka iya tabbatar da uluhiyar Allah subhanahu wata'ala da bauta masa shi kadai ba tare da ba ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa a wani gurin za ku ga ba a ambatar bari na biyu din, sai dai kawai la ashhadu an la ilaha illallah, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Babu wa idza qila lahum la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kawai la ilaha illallah yastakbirun. Saboda me? Saboda ai in sun faɗi la ilaha illallah din, to wannan ya nuna kenan sun yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne, kuma ta hanyar sa ne za su sanya za su bauta wa Allah. Shi yasa idan da a ce musulmi a wani zai ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya rasu, bai iya karasa kalmar ta biyu ba sai ya rasu, to za a yi hukunci da musuluncinsa, ba a ce ai bai karasa ba, ya zo ba musulmi ba ne, ya zo yana faɗar wannan sai kawai Allah ya kawo mutuwa, sai ya kasa kalmar ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To za a ce a wannan ku ɗauke kayanku, bai gama cika musulmi ba, ba za mu yi masa sallah ba, ba za mu kai shi makabartanmu ba, ba za mu yi masa mu'amalar musulmi ba. A'a, in dai har ya samu ya faɗi ta farkon, to wannan ta farkon ta ƙunshi ta biyu, don ba zai yiwu ya samar da ta farkon ba in babu ta biyu. Shi yasa Allah yake cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Ba a haɗa suke, in dai zaka bi manzon Allah to ka bi Allah, don bai yiwa ka bi manzon Allah ba ka bi Allah ba. In kuma zaka bi Allah to dole ka bi manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yasa a wani gurin za mu ga a hadisan da za mu karanta nan gaba, ba ko ina ne za mu ga ɓari na biyu ɗin ba, sai dai mu ga ɓarin farko, kamar hadisin da mu karanta na Itban, man qala la ilaha illallah yabtaghi biha wajha Allah, ko inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi biha wajha Allah. Kaga ba a karasa anna Muhammadar rasulullah ba, domin wanda ya faɗi wannan to ya nuna ya yadda da ɓari na biyu, shine ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kalma ce da ta ƙunshi bawa gaba ɗaya ya sayi saranda, ya sadu da ya danka dukkan ragamar rayuwarsa ga Allah subhanahu wataala, cewa ba shi da wani abin da zai fuskanta da zuciyarsa sai Allah subhanahu wataala. Ya danka wa Allah subhanahu wataala ragamar zuciyarsa gaba ɗaya, dukkan wasu ayyukansa da wasu muradansa ya kakkaɓe in ba na Allah subhanahu wataala kaɗai ba. Wannan shi ne abin da kalmar take nunawa, take tabbatarwa. Kamar yadda kalmar anna Take tabbatarwa da miƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ragamar jagorancin ka gaba ɗaya, cewa gaba ɗaya jagorancin rayuwarka ka danƙa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine jagora, shine zai maka, wato shi zai nuna maka hanyar da ya kamata ka bi, kuma biyayyarsa za ka yi ta cikakkiyar biyayya, ba biyayya ta abinda ya dace da son zuciyarka ka karɓa, abinda ya saba son zuciyarka ka bijire masa ba, ba irin wannan biyayya, a'a, biyayya cikakkiya. Kuma ta'a ita ce ta'atul mutlaqa, babu wanda yake wa ta'atul mutlaqa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da ka ganshi a ta'arsa ana yin sa ta'a ce muqayyada, da'a ce da bai wacce take da dabaibayi. Da baibayin kuwa shine ba za ka yi masa da'a ba a inda ya saba wa Allah. In ya bi Allah, ya yi umarni da bin Allah, ya yi umarni da abin da bai saba wa bin Allah da manzansa ba, sai a bi shi. Da iyaye da shugabanni da malamai da kowa da kowa, wannan dole ne sai da'ar da za a yi masa ta zan bata saba da ta waɗancan ba. Dukkan wani wanda zai yi umarni ko ya yi hani ya ci karo da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba ka da da'a, ba ka da wato da'a da za ka yi masa anan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf, innama ta'atu fil ma'ruf. Ana yin da'a ne cikin abin da shari'a ta yarda da shi. Shi yasa a shugabanni idan za su zo da wani abin da ya ci karo da shari'a, to kar su tsammaci cewa musulmi da sansa da wato da yardarsa zai musu da'a. Watakila sai dai ya yarda ya bi su don yana jin tsoronsu, ba wai don ya gamsu da abin da suka faɗa ba. Tsoro kuma wannan wani abu ne daban, amma ya yarda cewa eh, abin nan haka yake, shi ba ya ci gaba da yaɗa abin yana kare shi, to wannan ba a same shi daga wurin musulmi da ya san me ma'anar da'a ba. Amma cikin abin da duk bai saba wa Allah ba, to mutum zai musu da'a a nan. To wannan Annabi shi kadai shine ake masa da'a, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka san hikimar ko baka san hikimar ba, kawai dai ka tabbatar cewa Annabi ya faɗa, ka tabbatar Annabi ya yi umarni da abin, Annabi ne ya ce a yi haka, ya ce a yi, shi kenan, sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Amma a ce maka Annabi ya ce a yi, sai ce to dan me zai ce a yi? Dan me? Dan shi manzon Allah ne. Ko akwai ja? So aka ba maganar Annabi, a tabbatar da Annabi ya faɗi abu ka ce ni wannan bai shiga hankali na ba, wani ya nuna ba ka da hankalin kenan. In kana da hankalin zai samu gurin shiga, a tunda har ya kasa shiga hankalinka, to hankalin naka ne ya motsi. Saboda ba inda zai karbi abin da yake na shirya. Annabi ya ce illa harramahu Allahu ala nar, sai Allah ya haramta shi ga wuta, wuta ba za ta ci shi ba matukar ya faɗi wannan. Me ake nufi da harramahu Allahu ala nar? Allah ya haramta masa, ya haramta wuta shi, zai zo ya bayani a nan gaba. Yanzu zai kawo mana hadisan ne da yake so kuma ya gina littafin a kansu, wanda wannan shine asalin da ya kamata a ce an bi yayin da za a yi magana, a fara kawo dalili, sannan sai a kawo kuma abubuwan da suke ƙarƙashin wannan dalili. In ka fara ƙirƙiro maganganunka sannan ka nemi musu dalili, to ana ake samun rikici. Wani ya riga ya sako maganar kuma ya zo laliban dalilin, dalilin kubci, ya laluba ya laluba, to ƙarshe sai ya shiga bankaro dalilai ko da ƙarfi da ƙarfi sai sun bi ra'ayinsa. Amma in ya fara da dalilin, ta ƙarƙashin dalilin ya fidda abubuwan da yake so ya fitar. To shine abin da Ibnu Rajab ya ce zai yi, ya yi a wannan littafi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. A karatunmu na gaba za mu ɗora. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.